إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa da ku a wannan shiri namu mai albarka wanda muka yi masa take da gyaran zuciya. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo da ya ba mu zukata wanda suke ɗauke da alkhairi, masu son abin da yake so kuma yarda da shi, wanda za su yaɗa ma jiki tunani wanda zai kai shi zuwa ga aikin abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Kamar yadda muka sha yin matashiya, wannan shine darasinmu na biyar a jeren giyan wannan shiri. Sannan kuma kamar yadda kuka sani, wannan shiri mun kasa shi zuwa gida uku. Za mu yi magana na farko akan abin da ya shafi alamomin raunin imani, wanda shine ƙarshen abin da yake lalata zuciyar dukkan ɗan adam. Sannan kuma za mu yi magana akan alamu waɗanda idan mutum ya gansu su ne raunin imani ya harbu da su. Sai kuma na biyu, za mu ji menene dalilai ko sabubban da suke haifar ma mutum da raunin imani. Bayan mun ji alamu, mun ji abubuwa da suke dalili a matsayi, to sannan kuma za mu je zuwa ga magunguna, wasu hanyoyi ne za mu bi domin magance wato abin da ya shafi cuta ta raunin imani a rayuwar musulmi. Don haka nan ya ku uwa musulmi, kamar yadda kuka sani, a wannan shiri mun kawo alamomi wanda suke guda 10, muna cikin na 11 sai lokaci ya mana halin nasa. Alama ta 11 da muka kawo ƙarƙashin alamomi da suke nuna mutum ya harbu da cuta ta raunin imani shine mutum ya rinka, wato mutum ya zamto yana faɗin abin da bai aikatawa, ma'ana kaman ƙarya kenan. Idan mutum yana aikata, yana faɗin abin da bai aikata ba, wannan ya munana a cikin ayyuka. Mun kawo hadisin Imamu Muslim wanda aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a iya samun mutum musulmi maƙaryaci? Annabi sallallahu alaihi yana kishingiɗe, ya tashi ya zauna, ya gyara zama, ya yi rantsuwa, sannan ya ce ba za a iya samun mutum wanda yake musulmi amma maƙaryaci ba. Duk da hadisin yana kira ko yana nuni ne zuwa ga alamar raunin imani da rashin cikan imani a rayuwar mutum musulmi, a same shi wato yana ƙarya. A haka kuma akwai aya ta Alkur'ani mai girma wanda Allah subhanahu wata'ala ke nuna girma da asalin abin nan, nuna girma da kyamata ga mutum ya rinka faɗin abin da baya aikatawa, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani cikin suratul Saffi aya ta 2 da ta 3. Allah subhanahu wata'ala yake cewa: ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Wato dan me ya ku waɗanda kuka yi imani kuke faɗin abin da ku kun san ba ku aikata shi? Kenan kamar ayan tana nuna cewa idan akwai gaskiyan imani ba za a samu mutum yana faɗin abin da baya aikatawa ba. Sannan ya girma da zama laifi a samu mutum yana aikata abin da ya san shi baya aikata shi, amma ya rinka furuci da wannan abin yana nuna cewan yana aikatawa. Wannan yana daga cikin abubuwan da suke zubar ma mutum da mutunci da rashin dattaku a cikin al'umma, a samu mutum yana faɗin abin da shi ya san baya aikata wannan abin. Duk lokacin da ya bayyana ga mutane, to gaskiyan magana za su ɗauki mutum maha'inci, zai zubar ma mutum da mutunci, kuma duk in ana lissafin waɗanda aka san ya kamata ba za a kawo shi a ciki ba. Kuma irin wannan fa ko da ga yara ne, ƙananan yara wanda suke a gida, mutum a cikin iyalinsa ba girman shi ba ne, ba mutuncin shi ba ne, ya rinka faɗin abin da ya san bai aikatawa har mutane su zo su fahimci haka. In yi magana a rinka cewa to a dai bari sai an gani. Idan aka samu haka, ko shakka babu an samu zuban mutunci, wanda kuma musulunci baya son haka nan ƙwarai da gaske. Wannan ko da ko fa magidanci ne da zai kalli wato yaran shi ya zo yana cewa da su, misali su ce baba kai mana kaza, in ka san baka da hali ka lallashe su, ka nuna musu cewa wannan abin da suka nema ba zai samu ba, su jira sai lokacin da Allah ya kawo. Amma kada saboda ana so a kama yaro a yi masa wani abu ko a kai shi wani wuri, A ce mishi zo ka karɓa, alhalin kuma ba bashi za a yi ba, babu wannan abun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana wata mata a gaban shi ta kira wani yaro ta ce da shi zo gashi, zo ungo, zo ka karɓa. Tana kiran shi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me zaki bashi? Buɗan bakinta sai ta ce dabino ne gashi a hannuna nake so in bashi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita tabbas inda a ce babu abin da zaki bashi da an rubuta ki cikin wato maƙaryata. To kun ga ina ga kuma abin da mutum bai aikata ba ya zo kuma ya faɗe shi. Alama ta 12, 'yan uwa musulmi, daga cikin alamomin da za su nuna mana alama ta raunin imani a tattare da mutum shine a samu mutum yana farin ciki da jin daɗi a lokacin da wata musiba ta samu 'yan uwanshi musulmi, na daga rabuwan kai, ko musulmi ya yi asara, ko ta musiba ta same shi, ko yana cikin wata ni'ima, ni'iman ta zo ta gushe, sai a ga mutum yana farin ciki yana jin daɗi. La'alla kila saboda rumfan kasuwarsu ɗaya, shi ma ya ga yana tasowa, yana tasowa, shi ma Allah yana masa buɗe a cikin kasuwancinsa. Wani sai rinka jin zafi a ran shi saboda cuta ta hasada da take cikin zuciyarsa. Idan ya ga ɗan uwansa musulmi ya samu rushewan kasuwanci, sai shi ya rinka jin daɗi a tsammanin shi wannan zai ba da dama shi ma dukiyarsa ta haɓaka, ko kuma su zo su zama daidai, dukansu ba su da shi. Wannan bai dace da rayuwar musulmi ba, don musulmi ya riga ya sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa shi yake raba ma kowa arzikin rayuwarsa gwargwadon yadda ya so ya bashi. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana cewa nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Da abin da kaga mutum ya samu a rayuwar duniya, Allah ne ya raba ya bashi kasan da ya so ya bashi, wani kuma baya cin arzikin wani. To idan mutum ya ga a ransa yana samun jin daɗi lokacin da ya ga kan musulmi ya rabu, akwai kila a masallaci ne, kila a makaranta ne, kila a kasuwa ce, kila a wata ƙungiya da suke ayyukan alkhairi, kila makwabta ne, kila a dangi ne, sai wani abu ya faru na rarrabuwan kai, wanda duk sanda kawunan musulmi ya rabu suna samun rauni wurin cin nasara abin da suka sa a gabansu. Allah subhanahu wata'ala ya hane mu da samun rarrabuwa, yana son mu haɗe, yana so mu ɗinke, har ya nuna mana cewa idan muka farabu to za a samu rauni da rashin ƙarfi a tsakaninmu. Domin yana cewa kamar yadda ke faɗa mana ce fala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, kada ku yi jayayya da junanku, kada ku zo kuna rigima har a kai ga cewa ƙarfinku ya tafi. Allah subhanahu ta'ala ya san cewa zaman tare yana da wahala, ko da ɗan cikinka za ka zauna a rayuwa sai ka yi wahala, sai ka yi haƙuri. Hakanan ko za ka zauna da iyali ne, kai hatta iyayen da suka haife ka in za ka zauna tare da su dole sai ka yi haƙuri, sannan za a cimma abin da ake so a cimma. Shi yasa sai Allah ya ce wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin, lallai Allah yana tare da masu haƙuri. To duk lokacin da mutum musulmi ya ga wasu musulmai kansu ya rabu, ya yi farin ciki, wannan alama ce ta raunin imani ƙwarai da gaske. Ko da mutum ba zai ɗauka kai ya baka ba, bai kamata ka yi farin ciki saboda shi ya rasa ba. In bai baka ba, ai zai ba wani ɗan uwanka musulmi. In kai baka amfana da shi ba, wani zai amfana da shi. Da haka babu alkhairi a tare da mutumin da zai rinka jin daɗi lokacin da ya ga wani musulmi kansa ya rabu, ko musulmi ya tafka wata asara. Akwai wanda za ka yi asara sai ya zo maka Musa a fuska, Fir'auna a zuci. Yana nuna damuwan shi a fuska da nuna ka an yi asara, yana lallashi, yana ma addu'a, amma zuciyarsa daɗi yake ji. To idan kana daga cikin wanda kake jin irin wannan a rayuwarka, to gaskiyan magana kana daga cikin masu raunin imani. Zuciyarka akwai cuta, akwai rashin lafiya, kana buƙatan shan magani, wanda shine ɓangaren mu na ƙarshe da za mu kawo a cikin ɓangaren wannan shiri idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Ko mu ce ga wata musiba ta samu musulmai, a ce an samu annoba, mutane na ta mutuwa, ba a samun abin da ake nema, ga nan an zo wani abu ya faru na gobara a kasuwa, ko an yi hatsari, ko dukiyar wata ta ƙone. So mutum ya rinka farin ciki da irin wannan ba alama ba ne na imani, alama ce ta raunin imani. Ko kuma mutum ya ga ga wani yana da wata ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa, sai kuma a wayi gari ba a samun wannan wato asalin ni'ima ɗin. Idan mutum ya ji imani a irin wannan, to lallai in ya ji daɗi a zuciyarsa, To lallai wannan yana daga cikin alamomi waɗanda suke nuna cewa wannan mutum yana ɗauke da cuta ta raunin imani. Don haka dole ne ya nemi yadda zai iya fitar da kansa daga cikin wannan yanayi, domin ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala a bisa abin da ayoyi da Alkur'an da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi kira a kansu. Alama ta 13 daga cikin alamomin da ke nuna mutum yana ɗauke da raunin imani shine mutum ya rinka kallon al'amura wato ta fuska abin da yake na saɓan Allah da zunubi da kuma ganin faɗa ma a cikin wannan saɓan Allah ɗin ba tare da jin wani ɗar ko damuwa ba. Ma'ana, duk abin da aka zo ake magana, akwai daga cikin mutane wanda za ka samu duk lokacin da yake so ya yi wani aiki sai ya tambaya akan cewa shin wannan aikin nagarta ne ko saɓon Allah ne. Shi wani har ya zama masa jiki ma, abin da yake biyayya ne zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki shi baya damunsa, ba shi ke gabansa ba. Abin da kawai ke kallo shine aukawa zunubai. Mutum ya rinka kallon al'amura ta fuskan zunubi kawai, baya kallon su ta fuskan neman yardan Allah Maɗaukakin Sarki ko kuma rashin aukawa al'amura ɗin. Ya zamto cewa duk sanda mutum zai yi abu sai ya tambaya wai wannan abu akwai zunubi a cikinsa ko babu. Sannan kuma idan an gaya mishi aka ce ai wannan abun zunubi ne, sai tambaya ce to haramun ɗin mai ƙarfi ne ko ba mai ƙarfi ba? Ai duk lokacin da zaka saba ma Allah, kar ka kalli aikin da zaka yi, ka kalli wanda zaka saba ma, shine abun dubawa. Duk lokacin da mutum ya zo zai saban Allah, akwai buƙatan ya halarto da girman Allah zuwa zuciyarsa, ya yi tunani game da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda daga nan ne zaka ga cewan saba mishi shine daidai ko haƙuri daga saban shine abin da yake wato daidai. Ko shakka babu, idan mutum yana so ya saba ma Allah, ya kamata ya dubi girman Allah, ya kalli wane ne Allah, ya duba azabansa, ya duba ƙarfinsa, ya duba ikonsa. Daga nan sai ya gani zai iya saba mishi ko ba zai iya saba mishi ba. Wani mutum ya zo ya tambayi ɗaya daga cikin magabata, wato Ibrahim bin Adham, Allah ya masa rahama. Ya ji ya samu mutane ne, shi mutumin yake cewa shi fa babu wani saɓan Allah a doron ƙasa da ba zai iya aikatawa ba. Duk wani abu na zunubi shi baya masa wahala, zai iya aikata shi ba wani damuwa. Suka ce to zuciyarka ta ƙeƙeshe kuma ka samu matsala, amma ga wani bawan Allah can, Ibrahim bin Adham, ka je ya maka wa'azi, muna fatan saboda yanda Allah ya sanya shi bawan Allah mai iya isar da saƙon Allah, zai iya maka tasiri ka tuba daga laifukan da kake yi. Ya je ya samu Ibrahim bin Adham, Allah ya masa rahama, ya ce da shi, bawan Allah, ni fa ba wani zunubi a duniya da ke mun wahala wanda ba na iya aikata shi. Sai yake cewa da shi, a babu wani abu face zan iya aikata shi komin girman laifinsa. Sai ce da shi to ai wannan mai sauƙi ne in har za ka iya kiyaye abubuwa guda biyar. Ya ce duk fa abin da na fa duk abin da fa yake na zunubi ne na gaya maka zan iya aikatawa, ka ce abu biyar kaɗai in na tsare za su iya kare ni. Ya ce ƙwarai da gaske, inda ka kiyaye abubuwa biyar ka aikata duk irin zunubin da ka so, komin yawansa komin girmansa. Sai yake cewa da shi to faɗa mun su, amma fa idan muka je gaban Allah ranar alkiyama, Allah ya ce wa ya sa ni kuma kamo ni, zan ce kai ka ce in na kiyaye abu biyar ɗin nan shi kenan Allah ba zai kama ni ba. Ya ce eh, idan mun je alkiyama ka ce ni ne na ce haka. Sai ce to faɗa mun su mu je. Ya ce to abu na farko, idan ka tashi saba ma Allah, ka je inda Allah ba zai ganka ba, sai ka saba mishi a wurin da baya ganin ka. Sai ya shiru, ya ce to ina ne inda Allah ba zai ganni ba? Ya ce a'a, ai ban sani ba, yanzu nemowa za ka yi, ka nemo inda Allah ba zai ganka ba, sai ka saba mishi a wannan wuri. Shikenan sai ce gaskiya ban san wani wuri inda Allah bai gani ba. Sai ce kenan ba zai yiwu ba. Ya ce gaskiya wannan ba zai yiwu ba, sai dai ka gaya min na biyu, na san ko ina ne ko menene shi ba zai kai na farkon nan wahala ba. Sai ya ce to idan har kana ganin Allah na ganin ka kuma lallai sai ka saba mishi, to ka je ƙasar da ba ta Allah ba ka zauna sai ka saba mishi a can. Ka je ka zauna a ƙasar da ba ta Allah ba sai ka saba mishi a can. Sai ce to wace ƙasa ce ba ta Allah ba? Ya ce nemo ta za ka yi tunda kana ganin lallai sai ka yi zunubi, yanzu aiki ya ganka kuma. Sai ce to gaskiya ban san wata ƙasa da ba ta Allah ba wanda zan iya nemowa. Sai ce to shi kenan, Tunda waɗannan abu biyu sun gagara, ga na uku. Ka je in kana zunubin, kar ka yarda a rayuwanka ka ƙara ci ko ka sha wani abu wanda yake Allah ne ya halicci wannan abun. Kar ka ci abinci daga wanda Allah ya halitta, kar ka shaƙi iskan da Allah ya halitta, kar ka sha duk wani abun sha wanda Allah ne ya halicce shi. Sai ce to ai mutuwa kenan, ai na mutuwa kenan, kenan zan mutu. Sai ce a'a, ai ba zai yiwu ba, yana ganin ka baka ji kunyan shi ba, a ƙasansa kuma yana da iko kuma a kan ƙasan shi, sannan ka ci arzikin shi kuma ka saba mishi. Sai ce to gaskiya wannan na ukun shi ma ba zai yiwu ba. Sai ce to mu je zuwa ga ta huɗu kenan. Ya ce to eh, mu je ta huɗu. Ya ce to abin da zai faru, ka tanaji ƙarfi, kai tanajin ƙarfi sosai, ka tara ƙarfi. Akwai mala'iku suna nan zuwa wata rana za su ɗauki ranka, kar ka yadda su ɗauki ranka, kar ka yadda ka bi su, ka yaƙe su sosai har sai an wayi gari ka kore su, kar su ɗauki ranka. Domin in suka ɗauki ranka a cikin saɓon Allah, rayuwar ba za ta yi ma daɗi ba. Shine sai ya ce wa zai saurare ni daga cikinsu waɗanda sun fi ƙarfi na, kuma su ba irin mutum ba, wani ƙarfi zai yi amfani? Sai ce to ya kai bawan Allah, babu abin da ya rage in banda na biyar, shine ka tuba daga Allah, ka bar zunuban da kake aikatawa. Jin wannan magana sai ce ba ma sai an jima ba, yanzu ne, yanzu yanzu zan tuba daga zunubin da kake magana. Saboda haka ashe kaga duk mutumin da zai zo ya saba ma Allah maɗaukakin sarki, kuma yana kallon al'amura ta fuskan laifi, yana gani ya saba ma Allah alhali ya san Allah yana ganinsa, to wannan akwai hatsari ƙwarai ƙwarai da gaske. Nisanta abubuwa ma da suke kama da saɓon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu irin abin da zai cakuɗe maka ya shiga riga abu mai kyau alhalin ba mai kyau ba ne, ka rasa gane kanshi, ka ji kana shakka, kana shiga damuwa, to barinsa shi yafi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisi sananne wanda kusan duk gidajenmu akwai shi, ya ce duk wanda ya auka ma shubuha to ya sani ya auka wa haramun. Shubuha ƙarya mai kama da gaskiya, ƙarya da rigan gaskiya, abu mai rikitarwa da ka ga rikici tunda ba nasi tsaye, ya haƙuri ka koma inda nasi yake ka tsira. To duk mutumin da ya auka wa shubuha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya auka wa haramun. Kamar misalin makiyayi ne mai kiwo da yake kiwo a gefen shinge wanda ya kusa ya fada cikinsa. To akwai daga cikin mutane ma abun ban mamaki, idan mutum zai tambaye ka menene hukunci abu kaza, sai ka ce abu kazan nan laifi ne, abu kazan nan haramun ne, Alkur'ani ya ce kaza haramun ne, hadisi ma ya ce abu kaza haramun ne. To ana nan sai mutum ya ɗora kuma yana tambayan ka, to wannan haramcin mai tsanani ne ko haramci ne mai sauƙi? Wai dan ya duba ya gani wani irin aukawa zai wa irin wannan laifi. Mutum bai ba da muhimmanci da ƙoƙari ya ga ya nisanci abubuwa na laifi. Akwai irin waɗannan daga cikin mutane. Za ga mutum kullum cikin shiri yake, abu komin girmansa na zunubi bai dame shi ba, zai iya aikatawa, kuma har a wayi gari ya zo ma zunubin bai ganinsa da girma, bai ganinsa da matsayin wato laifi. Kamar yadda za ka ji mutum ana tattaunawa da su bayan jami'an tsaro sun kama mutum a cikin waɗanda suke satan mutane, sai ka ji yana cewa ai bokayensu sun gaya musu idan ba su kashe mutum suna shan jinin shi, to wannan aikin ba zai yiwu ba. Sai ka ga mutum ya zo ya wayi gari yana kashe rai ya sha jini, tun yana jin tsoro yana ɗarɗar, har a wayi gari sai ya zo kuma yana iya aikata wannan abun cikin sauƙi ba tare da ya ɗauki abun da wani girma ba. To wallahi yan uwa musulmi, wannan abu ne mai hatsari ƙwarai da gaske a samu mutum musulmi yana tozartar da al'amuran zunubi, sannan kuma baya damuwa da me zai je ya dawo bayan aikata su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani hadisi mai ban tsoro wanda ya kamata wannan hadisi dukkan musulmi ya ji shi, sannan kuma dukkan musulmi ya yi tunani game da wannan hadisi, sannan kuma dukkan musulmi ya kintsi na haɗuwa da mahaliccinsa a ƙarƙashin wannan hadisi. Wallahi wannan hadisi yana da matuƙar ban tsoro ƙwarai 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 da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam A cikin wannan hadisi, kamar da Thauban, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake faɗi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi yake cewa, ina rantsuwa da Allah, ni annabi ina rantse muku da Allah, na san wasu mutane daga cikin al'ummata wanda za su zo ranar alkiyama. A ranar alkiyaman nan za su zo da ayyuka masu kyau, kyawawan ayyuka, girman ladan nan ayyukan nan kamar na manya-manyan duwatsu na Tuhama, bai ga su nan farare tas, ayyuka gwanin ban sha'awa. Sun zo da ayyuka masu kyau, masu ban ƙayi, wanda kowa zai so a ce aikin shi ne saboda kyawunsu yadda suka yi su daga gidan duniya. Amma kun san hatsarin da ban tsoron? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sai Allah ya sanya waɗannan ayyuka ya mai da su ƙura abun korewa. Allah ya watsi da ayyukan gaba ɗaya, a kore su, su zamto ba su da amfani ga wanda suka aikata su. Thauban, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hankalinsa ya tashi, sai yake cewa, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, siffanta mana waɗannan mutane waɗanda za su zo da ayyuka masu kyau ranar alkiyama, ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba, ranar da mutum zai zo yana buƙatar lada ƙwara ɗaya da zai tsiratar da shi daga azaban Allah, amma ga su sun zo da ayyuka masu yawa, kuma waɗannan ayyuka sun gagara amfaninsu. Siffanta mana su ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yi mana bayanin su a fili yadda za mu gane, domin kar mu kasance daga cikinsu alhalin ba mu sani ba. Kaga yadda sahabbai ke kwaɗayin lahira, suke kwaɗayin aljanna, kuma suke tsoron ayyukansu su ɓare su lalace, saboda asarar lahira ba asara ce irin ta duniya ba. A duniya duk abin da kai asara ana iya dawo maka da shi. A lahira duk wanda ya asara ba shi da sauran wani abu da yake matsirata a gare shi. Sai ce siffanta mana su ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dan kar mu kasance cikinsu alhalin ba mu sani ba. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi, ai su waɗannan mutane da za a yi watsi da ayyukansu manya masu kyau farare tas nan, ‘yan uwanku ne, suna daga cikin fatan irinku, mutane ne kamar yadda kuke mutane, ba wasu ne daban ba. Sannan suna ɗiban wani kaso a cikin dare, su ma suna sallah a cikin dare, ba bacci suke ba. Ka duba darajar mutumin da ke sallan dare, wanda shine umarni na farko da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ƙarfafi wato ayyukansa, wanda ya ƙarfafe shi a farko a gidan duniya domin ya yaƙi dukkan wani abu wanda ya saba ma shari'arsa. Ƙarfafa ta farko da Allah ya masa, sallan dare umarce shi ya fara yi. Kaga wannan ba ƙananan bayin Allah ba ne, Allah ɗaukin sarki ke sa suna sallan dare. To amma ku duba yadda sharrin yake. Annabi sallallahu alaihi ya ce suna riƙan wani abu su ma na sallan dare suna yi kamar yadda kuma kuke samu ku yi. Sai dai babban matsalan da ya lalata musu ayyukansu shine su waɗannan mutane wasu irin mutane ne wanda duk lokacin da saɓon Allah ya shuɗe ta gabansu sai sun aikata shi. Ba su ganin zunubi ba su aikata shi ba. Sun bar zunubi ya zama musu jiki, sun bar zunubi ya saba da su, duk inda suka ga saɓon Allah suna aikata shi. To ya ɗan uwa musulmi, ka duba ka ga irin hatsarin da ke cikin irin wannan, a ce mutum ayyukansa na alkhairi Allah ya kore su, ya lalata su sakamakon barin zuciyarsa da ya ta lalace, ta rinka kai shi zuwa ga aikata zunubai da aikata sabo, ta yadda mutum zai rinka aikata zunubi ko shayi baya yi, ko shayi ko ɗarɗar a zuciyar mutum wani baya ji, kawai in zai zunubi zai yi. Alhalin akwai wanda zaka ga shi in zai zunubi sai ya dinga kai kawo, sai ya dinga tunanin yayi ko kar yayi, yana tsoron a gan shi, yana tsoron kaza. Malamai suka ce duk lokacin da zaka aikata zunubi, abu na farko shine ka tuna ganin Allah da yake maka, ka tuna cewa Allah yana ganin ka. Sannan na biyu, in ka ji duk da haka zuciyarka na tunkuɗa ka sai ka yi, ce ka tuna rayuwar magabata, sun rayu ba su zunubi ba, sun ci wahala, amma yanzu ga sunan alkhairi da addu'a ake musu. Malamai suka ce in ka tuna wannan ka ji har yanzu zuciyanka ta tura ka sai ka yi zunubi, to ka ƙirga kanka a cikin dabbobi, da tunaninka da na dabba bai da bambanci. Yan uwa musulmi, gashi dai ban karkara gaban ba, Amma lokaci na nuna ba zai ba mu goyon baya mu ƙarishe ba, don haka za mu kwana a nan. Idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu darasi na gaba, la'alla mu maimaita hadisin ko da a taƙaice, sannan mu ɗora da kuma wata gabar ta gaba. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah maɗaukin sarki ya sa mu yi tarayya a lada. Abin da muka yi kuskure, Allah maɗaukin sarki ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.